Ina Wahabiyawa, azzalimai, macuta, maƙiya manzon Allah, masu ma Shehu Tijjani ƙarya, masu ma Shehu Tijjani sharri. To wannan shine Shehu Tijjani, kuma wa'innan waɗansu daga cikin littattafan da Shehu Tijjani ya rubuta da hannunsa kenan. Wa'innan littattafai ɗaya gashi sunan shi Al-Irshadatur Rabbaniya bil Futuhatil Ilahiyya Lissayyidi Abil Abbasi Ahmad Tijani. Wannan duk abin da ka gani cikin wayannan littafin rubutun Shehu Tijjani da hannun shi rubuta. Sai kuma littafi na biyu gashi nan, Ahazabun wa Auradun, wanda ga su dukkansu. Wannan gashi kun gan shi? Kun gan shi a gabana? Ga wannan. Wannan ma kun gan shi a gabana? Ga wannan. To wa'innan littattafan Shehu Tijjani ne. Idan kun isa ya ku Wahabiyawa, azzalumai, maciya amana, almajiran Yahudawa, ina Kabiru Gombe bakin manafiki, ina Balalau bakin manafiki, ina ainihin Bello Yabo, ina ainihin Sa'idu Mai Kwano, ina ainihin Lukuwa tataccen maƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ainihin ƙananan ƙwari irin su Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata, ina irin su ƙananan ƙwari Alkanawi, ina irin su ƙananan ƙwari Baffa Hotoro. In kun isa ku ɗauki wannan littattafan da Shehu Tijjani ya rubuta da hannun shi, ku kawo wani abu wanda ya saba ma addini. Duk cikin littattafan nan ba abin da za ka gani sai shari'a. Yawancin littattafan da ake danganta su ga Shehu Tijjani, kakannin su Abubakar Gumi, kakannin su Baffa Hotoro, su suka ɗauka suka je suka tura waɗansu abubuwa don su ɓata Maulana Shehu Ahmad Tijjani. Amma wa'innan littattafan da kuke gani, wa'innan wallahi ba abin da suke koyarwa face sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shehu Tijjani shi ya rubuta da hannunsa. Amma duk sauran littattafai ana danganta su, hatta Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani ba shi ya rubuta da hannun shi ba. Kamar malami ne in yana cikin karatu sai a jefo mai fatawa, sai ya ba da fatawan, sai a samu wani yana rubutawa, shine aka kwafi aka haɗa Jawahirul Ma'ani. Amma ba Shehu Tijjani ba ne ya zauna ya rubuta Jawahirul Ma'ani. Domin abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani zaka samu abubuwa ne da suka gagara malamai, irin tambayoyi, fatawoyi, misali kamar hadisin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Annabi Isa zai dawo, idan ya dawo nan duniya kwana nawa zai yi, wata nawa zai, shekara nawa zai yi. To wannan hadisin ya ainihin rikirkitar da malaman duniya. Amma Shehu Tijjani, ka duba cikin Jawahirul Ma'ani inda yadda aka zo aka yi mai tambaya, kuma Shehu Tijjani ya warware bayani kafiyan shafiyan. To saboda haka yan uwa, wayannan littattafai su ne littattafan da Shehu Tijjani ya rubuta da hannu, kuma za mu karanta muku wannan Al-Irshadatur Rabbaniya bil Futuhatul Ilahiyya. Wannan sharhi ne na littafin Hamziya na Imam al-Busiri, wanda Imam al-Busiri ke cewa kaifa tarqaru qiyakal anbiya'u ya sama amma ma da wala ta sama'u. Shehu Tijjani ma yaban Annabi Muhammadu Hamziya, kamar yadda wannan daƙiƙin Musa Asadus Sunnah ya rantse kuma ya rantse wai Shehu Tijjani ba shi da littafin da ya rubuta da hannun shi. Na ji wannan a bakin Musa rikicin addini, na ji wannan a bakin Musa Asadul Izala, wai Shehu Tijjani babu littafin da ya rubuta da hannu saboda kai jahili ne. To wannan ma waɗansu ne daga cikin littattafan da Shehu Tijjani ya rubuta, ba wai su kenan ba, akwai sauran littattafai da ya rubuta, amma waɗannan ka je ka duba babu abin da ke cikin su face illa sunnan Annabi Muhammadu. Wannan da kake gani, hatta azkarai da kuke alfahari, azkaran safiya da yammaci wanda aka samo su daga bakin Annabi, to wannan Shehu Tijjani ya rubu ya cika wannan littafin da su. Shi sa zaka ji ma Ahzabun wa Auradun, an gane ko? Ahzabun wa Auradun. To bari mu fara da shi. Idan ka tafi cikin wannan littafi, shafi na 150 da shafi na 150 da idan ka tafi cikin wannan littafi zaka ji inda Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, ya buɗe babi guda, babi guda ya buɗe akan zikirin Allah. Ya buɗe babi guda akan zikirin Allah, babi na 192. Sunan babin Ala bi zikirin lahi tatma'innul qulub, sunan babin kenan. Shehu Tijjani, Allah ya kara masa da, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasira. Allah ya ce ya ku masu imani, ku yi zikirin Allah zikiri mai yawa. Wasabbihuhu, kuma Allah tasbihi, bukuratan da safe, wa asila da yamma. Wallazi yusalli alaikum wa mala'ikatahu liyukrijakum minaz zulumati ila nur. Allah tabaraka wa ta'ala shi ke salati a gare ku, mala'ikunsa ma suna salati a gare ku, liyukrijakum, dan ya fitar da ku, minaz zulumati, daga duhu, ila nuri, zuwa ga haske. Wa kana bil mu'minina rahima. Allah ya kasance mai jin kai ga mu'minai. Daman Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Duk da aya tana ɗaukan wata ma'ana wacce ba wannan ba. Sai Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, Ya kawo hadisi ya ce an Abdullahi bin Basarin radiyallahu ta'ala anhu anna rajulan, lalle wani mutumi ya ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, inna shara'i al-iman, lalle shari'o'i na imani, kada kasurat, haƙiƙa sun yi yawa, alayya, a gare ni, fa akhbirni bi shay'in, ka bani labarin wani abu, atashabbusu bihi, wanda zan ainihin kafu a kansa. Kala, sai annabi ya ce, la yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Shehu Tijjani ya ce sai annabi ya ce halcan ka kar ya gushe yana mai ɗanye ga ambatan Allah. Shehu Tijjani ya ce rawahu Tirmizi, wannan hadisi Tirmizi ne ya rawaito shi, ya ce wa hasanahu, ya ce hadisi ne hasani, wal Hakim, shi kuma Hakim wasa hahahu, ya inganta shi. Har ila yau muka tafi, Shehu Tijjani ya ce ya samu, ya ce wa an Abi Musa al-Ash'ari, an samu hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anin nabi, hadisi marfu'i daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kala, ya ce masalul lazi yazkuru rabbahu, misalin wanda yake ambatan ubangijinsa, wallazi la yazkuru rabbahu, ga wanda baya ambatan ubangijinsa, masalul hayyi wal mayyiti, misalin matacce ne da rayayye. Wannan hadisi kuma akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya fitar da shi fi sahihi, a cikin Sahih Bukhari. Har ila yau Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, ya ce wa akhraja Abu Dawuda, Abu Dawuda ya fitar fi sunan, a cikin sunan nasa, min hadisi Abi Nadra, daga hadisin Abu Nadra, anna tafawa, lalle at-tafawa haddasahu, ya bashi labari, kala, ya ce anna Aba Huraira bil taswitu Aba Huraira ko Abi Huraira bil Madina, falam ara rajulan min ashabin nabi, ban ga wani mutum daga cikin mazaje, daga cikin matayen mazajen manzon Allah sallallahu alaihi, cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya dan goge wurin. Ashaddu tashmir shine zage damtse, wala aqwam, ya kuma tsaya ala daifin minhu, a bisa in baƙo ya zo wajen shi ya girmama shi. Fa bainama ana inda, yayin nan ina wurin sa, yawan wata rana, huwa ala saririllah, akan wani gado nashi, wa ma'ahu khaisun, akwai wani buhu, fihi hasan, a cikin buhun akwai ainihin ƙwayayye ƴan tsakonkwani, an gane ko? Wa ma'ahu kisun, akwai buhu, fihi hasan, akwai ƴan tsakonkwani, au nawan, ko kuma cewa ƴan tsakonkwani, ko ka ce hasa ko ka ce nawan. Wa asfala minhu jariya, a ɗan ƙasa da shi akwai wata baiwa, lahu, a gare shi, sauda, baka, wa huwa yusabbihu biha, ya ɗauki wannan ainihin 'yan tsakon kwani yana tasbihi da su, yana tasbihi. To kaga wannan shirin jani yana nuna cewa a riƙe carbi ko a ainihin a yi tasbihi da carbi, wannan ya inganta, an samo shi daga me? Daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wa haza ya dullu, wannan yana nuni, an gane ko? Wa huwa yusabbihu hatta idza anfaza ma fil kaisi ko ma fil kisi, har idan abin da ke cikin buhun ya ƙare, alqahu ilaiha, sai ya jefa zuwa gare ta, fa jama'atuhu, sai ta je ta ƙara ɗebo mai ita jariyar kenan, fa adatu, sai ta dawo masa da shi, fil kaisi, a cikin wannan buhu, fa dafa'atuhu ilaiha, sai ta miƙa masa ya ci gaba da yin tasbihi. An gane ko? Kaga carbi kenan, carbi kenan. Zuwa ƙarshen hadisin. Sai Shehu Tijjani ce zakarahu fi awakir kitabin nikah, ya ambace shi a cikin ƙarshen littafin nikah, ma'ana littafin aure, shi Abu Dawud kenan. In ka duba zaka ga wannan Abu Dawud ya rawaito. Shehu Tijjani ya baku references kenan. Shehu Tijjani ce ka duba cikin littafin Abu Dawuda, Sunan Abi Dawuda, ya ambaci wannan hadisin a ƙarshen menene? A ƙarshen ainihin kitabun nikah. Sai Shehu Tijjani ya ce wa haza ya dullu, wannan yana nuni ala anna lil insani, lalle ya tabbata ga mutum an yaji alal nafsihi adadan khassan. Tun daga sahabbai sun yi, ya kamata mutum ya sa ma kanshi wani lokaci keɓantacce, khasan, wa yadumu alai, ya dawwama a wannan lokacin. Kamar yadda Shehu Tijjani ya sanya mana dalili mu rinka dawwama muna yin wazifa, ko malam Kabulu? Muna wazifa kullum sau ɗaya, lazimi safe da yamma. To ga inda Shehu Tijjani ya samo dalili, jahilai, yana gaya muku da kansa. Lazimin safe da lazimin yamma, ga inda Shehu Tijjani ya samo yadda zaka sa dalili da kuma ainihin lokacin da ya dace mutum ya yi wannan ainihin azkar.
Sai Shehu Tijjani ce wa qad warada anhu, hakika ya gangaro daga gare shi har yanzu, annahu kana yusabbihu bisnatai asharata alfa tasbihatin, ya kasance yana yin tasbihi da ainihin abin tasbihi, yakan yi tasbihi kaman so 12,000, yakan zauna sai yayi tasbihi 12,000, inji Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ce wa fi sahihaini, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, anin Nabi, hadisi marfu'i daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala ya ce man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu. Wannan ba tasbihi ba ne da ya zo daga bakin manzon Allah. Gashi Shehu Tijjani na koyarwa. Ina munafikan Wabiyawa da suke cewa Shehu Tijjani ya zo da wani abu ne bai zo da na Annabi ba? Munafikai jahilai, ku je ku duba cikin littafin Ahzabun wa Auradin Shehu Tijjani, gashi yana karantar da azkaran da manzon Allah ya karantar. Gashi la ilaha illallah wa da la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya karanta wannan fi yaumin ayini mi'ata marra, kafa 100, kanat lahu adalu ashari raqabatin, adalu ashari raqabatin, za a bashi lada kamar ya yanta baiwa wuyaye guda ainihin 10. Wa kutiba lahu mi'ata hasana, za a rubuta masa lada, kutiba lahu 100,000. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, za a shafe masa ainihin kurakuransa har guda 100,000. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan, in duk wanda ya karanta wannan addan zai zama mai tsari daga shaytan, yaumihi, a wannan ranan tasa, min ash-shaytan, a wannan yaumahu, a wannan ranan, zalika hatta yamsi, har sai ya kai yamma. Walam yati ahadun bi abdal mimma ja'a bihi, babu wani wanda ya zo da abin da yafi wanda wannan ya karanta wannan abin ya zo da shi, illa rajulun amila aksar minhu, sai dai mutumin da ya aikata fiye da abin da wannan ya aikata. Wa qala, Shehu Tijjani ya ce man qala subhanallah, duk wanda ya faɗa subhanallah wa bihamdihi, wa bihamdihi fil yawmi, ayini ɗaya, mi'a marratin, so 100, haddat anhu khatayahu, an shafa kurakuransa, huddat anhu khatayahu, an shafa kurakuransa, wa in kanat misla zabadil bahari, koda sun kai misalin yawan kumfan teku. Allahu akbar! Wannan ba tasbihi ba ne? Gashi a cikin littafin Shehu Tijjani ya koyar da tasbihan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau Maulana Shehu Ahmad Tijjani ya ce wa an Abdullahi bin Khabib an Rasulillahi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa qala, ya ce masa qul ya Khabib, ka ce qul huwallahu ahad, ka karanta qul huwallahu ahad wal mu'awwazataini, da qul a'udhu bi rabbil falaqi, da qul a'udhu bi rabbin nasi, hina tumsi, sanda ka waye gari, wa hina, lokacin da ka kai yammaci, wa hina tusbihu, haka lokacin da ka waye gari, salasa marratin, ka karanta kafa uku, ya kafi ka min kulli shay'in, ya ishe ka daga dukkan wani abu da zai cutar da kai. A karajahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya fitar da shi, wan Nasa'i, da Nisa'i, wa Tirmizi, da Tirmizi, wa qala hadisun hasanun sahihun, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce. To saboda haka jahilai ne ku wallahi. Ka je ka ɗauka, wannan shine littafin da Shehu Tijjani ya rubuta da hannunsa. Wallahi shine littafin da Shehu Tijjani ya rubuta da hannunsa. Ba za ka taɓa ganin wani abu wanda ya saba ma shari'a ba. Ko da ka ji Shehu Tijjani irin manya-manyan kalaman da aka zuba a cikin Jawahirul Ma'ani, maganganu ne na sufaye, wanda Ibn Taymiyyah yake cewa fi kalami ahli tasawufi, a cikin maganganun sufaye ibaratun muhimatun, akwai maganganu masu rikirkitarwa, bal wa muhishatun ahyanan, ba haka ba, suna rikirkita kwakwalwan wanda yake ba sufi ba wani lokaci. Sai ce lakin ta hamilu wajahan sahiha, sai dai maganar sufaye duk inda ta kai ta dawo, in za a fassara maka tana ɗaukan fuska ingantacciya. Sai Ibnu Taymiyya ce fa minal insafi, yana daga adalci, an tuhumala alal wajhi sahihi, idan ka ji sufi ya faɗa magana a ɗauke ta akan ainihin fuska mai kyau. Haka Ibnu Taymiyya ya faɗa. To saboda haka ina jahilan Wabiyawa, Shehu Tijjani gashi, ga wannan littafin Azabun Ma'auran, ka je ka duba yadda Shehu Tijjani ya koyar da azkaran manzon Allah, azkaran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ka duba ka gani, ka duba ka gani jahilai. Wannan shine littafin da Shehu Tijjani ya rubuta da hannunsa. Baka samun wani abu da tasgaro sharri na makirci da ake danganawa zuwa gare shi. Sannan ga littafi na gaba wanda zan rinka kawo muku lokaci bayan lokaci, shine Al-Futuhatu Al-Irshadatu Rabbaniyya bil Futuhatil Ilahiyya, wanda Shehu Tijjani ne ya rubuta da hannunsa. Duk abin da ka gani a cikin wannan littafin rubutun Shehu Tijjani ne. Jahilai, na baku karatu, ku je ku duba, ku je ku duba jahilai.
Kun ce kun san littafin namu, to ban ga kun taba daga kun ce wannan littafin Shehu Tijjani ba ne. Gashi ni na ba ku karatu, ku je ku duba, jahilan Wabiyawa. Bari ku ji abin da Shehu Tijjani yake faɗa cikin haƙƙin Annabi Muhammadu lokacin da Imam al-Busiri yake cewa kai batar qaru qiyakal anbiya'u ya sama amma da walat hasama'u Sali ya rabbi summa sallim ala man huwa lil kalqi rahmatun wa shifa'u lam yusawuka bi ulaka wa kadha lasana minka dunahum wa sana'u innama masalu sifatika linda sikama masalan nujumal ma'u Sali ya rabbi summa sallim ala man huwa lil kalqi rahmatun wa shifa'u. To Shehu Tijjani ce to bari wannan hamziyar ta Imam al-Busiri bari in mata sharhin, bari in yi sharhi. Dan ƙaramin littafi ne, amma ka duba yadda Shehu Tijjani mai sharhi da katon littafi. Duba ka gani. Shehu Tijjani jikan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Shehu Tijjani ya ce kaifa tarqaru qiyyakal anbiya, yace abin da ake nufi kaifa tarqaru qiyyakal anbiya ya zama amma da wala ta hasma'u, yace wannan istaftaha bi kaifa. Imam al-Busiri ya fara da kaifa, sai ya ce in ma ta'ajibiyya, ko dai wannan kaifan kaifa ce ta al'ajabi, wa in ma istifhamiyya, ko kuma ainihin kaifa ce ta tambaya, wa in ma ta'ajjubu inkarin, ko kuma a'a ainihin ta'ajjubu inkarin, ainihin mamaki ne na inkari, wa in ma istifhamu inkarin, ko kuma tambaya ne na inkari. Amma sai Shehu Tijjani ya ce ma'anahu, ma'anan wannan kaifa, annahu la maɗa ma'alahum, babu kwaɗayi a gare su, alaihimus salatu, duka annabawan Allah amincin Allah ya tabbata a gare su, bi an yartaqu ruqiyaka ya rasulullahi, ba sa kwaɗayi su ce za su iya kawa makamin da ka kai. Ku ji fassara ta malamai da larabci na jikan Annabi Muhammadu. Ba su kwaɗayi, babu wani annabi, Annabi Musa bai da kwaɗayin wannan makamin, ya san ba makamin shi ba ne. Annabi Isa bai da kwaɗayin wannan makamin, ya san ba makamin sa ba ne. Annabi Ibrahim ba zai kwaɗayin wannan makamin ba, ya san ba makamin sa ba ne. Annabi Hud shi ma haka, Annabi Lut shi ma haka, Annabi Dawud shi ma haka. Duk annabawan Allah ba sa kwaɗayi su kai makamin da annabi ya kai, domin makamin ba nasu ba ne, makamin sa ne, makamin qurun qus, huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai Shehu ya ce wan nafi ha huna, abinda ake nufi da korewa a nan, ya ƙulu fihi, yana faɗa a ciki, innahum laysat lahum bidaya ka bidayatika ya Rasulallah. Duk yadda annabawa suka fara, farkon su bai kai naka ba, babu wanda farkon shi kai naka ya Rasulallah. Bidayatika al'an, an gane ko? Al'amrul lazi wajadta minhu alhaqiqatal muhammadiyya, al'amarin nan da ka samu na haƙiƙan na haƙiƙa al-muhammadiyya, la madma li ahadin, babu kwaɗayi ga dukkanin wani annabi an ya kuna minhu, ya samu irin wannan makami na menene? Ahmadiyya Muhammadiyya. Wa zalika annaka asalul usuli, saboda haka ya Rasulullahi kai ne asalin asali, wal kaunu kulluhu far'un anka, duniya gabaki ɗaya wani reshe ne daga gare ka ya Rasulullahi, ba dan kai ba da Allah bai halatta duniya ba. Wa min judika dunya wa ukra wa bajatuha. Wa min ulumika ilmin lauhi wal qalami. Kwarjinin duniya duk daga gare ka aka samu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa alika wa sallama. Wa min al-ulumi bid-darurati wa min al-ma'lum, yana daga abin da aka sani bid-darura, ga darura, anna al-far'a, lalle reshe, la yastawiba, baya game hukumar asali, hukuncin asali, min kulli wajhin, na kowane ɓangare. Li'anna lahu nisbatun min al-asli faqat, domin yana da wani irin dangane na asali kawai. Walaysa yastawiba hukum al-asali, wa idza kana hadha al-i'tibar min al-asli wal furu'i fala madma'a li jami'il anbiya wal mursalin.
Domin falai walaisa yastu'iba hukum al-asli, bai zama yana gamewa ba ainihin hukuncin asali. Wa iza kana hadha al-i'tibar min al-asali, idan wannan fassaran, wannan i'tibarin ya zama haka ne daga asali, to wal furu'u, shi annabi shine bishiyar, su kuma annabawa su ne rassa. Babu yadda za a yi rassa ya kawo asalin ƙarfin ya kai darajar ainihin itacen da ta riƙe shi. Haka ne? To annabi shine itacen. Fala matma li jami'il anbiya, Shehu Tijjani ce wallahi babu kwaɗayi ga dukkanin annabawa wal mursali da manzani an yarta ruqayyaka, su kai irin makamin ka ya Rasulullah. Kai ne itacen da ya riƙe bishiyan, su kuma su ne ainihin me, su kuma su ne rassa. Annabi Muhammad shine itacen, su kuma su ne rassa. Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. War ruqiyya alladhi ashara ilaihi shaykh, amma wannan ruqiyya da ainihin shi Imam al-Busiri yake nufi fi mahalli, fil mahalli, a wannan mahallin, huwa qiyamuhu sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani shine tsayuwarsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fi maqamil wahada, a cikin makamin da a wurin girma, a wurin kima, a wurin alfarma, Annabi Muhammadu shi kadai ne, babu wanda ya kamo shi. Allazi yu'abbaru an haqiqati zatil almutlaqa, wanda ake fassarawa daga haƙiƙanin zatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a sake faɗi. Wa amma maqamatun nabiyyin, amma maqamin annabawa wal mursalin da manzanni, kulluhum dukkan su, fa inna ma maratibuhum, lalle duka ainihin darajojinsu, kullaha min maqamatil wahadiyya, dukkan su sun samu ainihin martaba ne da makami wacce kadaitacciyar makami daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yan uwa, wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan tsakuro muku a cikin littattafan da Shehu Tijjani ya rubuta da hannunsa. Ba za ka taɓa ji wata magana yasasshiyan magana daga bakin Shehu Tijjani ba, ba za ka taɓa ji ba, ba za ka taɓa jin yasasshiyan magana daga bakin Shehu Tijjani ba. Saboda haka muna kira ga dukkan wani bawahabi, ga karatu mun ba ku. Duk sanda kuka wani bawahabi a social media ya ɗauko wannan littafan ya fara karantawa, to mai ɓaro ta ya nuna mai su, da bai san su ba, jahilai ne. In ga wani ya ɗauko ya ce zai zo ya fara bayani akai, jahili bai sani ba. Wannan karan mai ɓaro ta ya ɗauko ya nuna mai. Ba ka je ka duba cikin littafin Ahzabun wa Auradun wanda Shehu Tijjani ya rubuta da hannunsa. Amma duk yawancin littafai ana jingina wa Shehu Tijjani ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.